Amanar so, amanar so, amanar so.
Naga kana nema ka furta mummunan kalma akan wannan al'amari. A'a, ‘yar uwarka ce fa. Kai kanka ba za ka taɓa so a ce wani mummunan al'amari ya samu a kanta ba. Me yasa kake irin haka ne? Saboda kawai kai ka samu matsala a naka neman auren shine yasa kake nema ka yi wa ‘yar uwarka baki? To wallahi ka in sake ji ka furta wata magana akan wannan al'amarin. Na gaya maka.
To amma kai waye ka shigo gidanmu?
Ni yayanki ne.
Yayana kuma? Ya aka yi ban san ka ba?
To, lokaci zai tabbatar da hakan, zaki gane nan gaba insha Allah. Yi min da yaren da zan gane, baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da kuma.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin siya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Ka fi sarki a gurina. Ka fi duk wani mai mulki da muƙami a duniyata.
Ke ce ta farko, ke ce ta ƙarshe a cikin zuciyata.
Kar ka manta da ni.
Ina masoya, ga dama gare ku, katafaren kamfanin shirya fina-finan na ARA Movies na gabatar muku da sabon shirinsa mai dogon zango, wato series film Ina Son Matata. Wannan shine sunan shirin.
Me yasa kike bani haƙuri?
Kalmar haƙuri tana tattare da abubuwa ne da yawa. Ni dai na ce ka yi haƙuri.
Yana tsananin son matarsa, sanda ya sanya wa zuciyarsa ankon ƙauna da ta zabarin zuciyoyin masoyan guda biyu tsakaninsa da matarsa. Ita kuwa matar ta yi tarabta cafki tare da garkame zuciyarsa a cikin kurkukun soyayyarta. Ina Son Matata.
Matuƙar zan ci gaba da samun irin wannan soyayya, to ko mutuwa ce ta zo, za ta dakata ta saurari uzurina. Na gode Allah na da ya bani angona.
Ina Son Matata.
Menene tunƙahon kowace mace a duniyar nan?
Miji na gari.
Na samu.
Yana ina?
Gashi nan yana kallo na.
Sun yi wa juna alkawari ba za su taɓa rabuwa da juna ba, sai dai kawai mai rabawa ta raba tsakaninsu. Shin yaya rayuwar ɗayansu za ta kasance bayan babu ɗayan?
Babu abin da so ya sani sai kamshi buƙata ta in ji matata a kusa da ni.
Amma abin da tashin hankali, kullum kalmar kenan, ina son matata.
Ku ziyarci tashar Ali Daji Hausa TV, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar an ɗora shirin Ina Son Matata.
Ita rayuwa kana ganin ta ba abin da ke cikin ta sai haƙuri. In dai kana so ka samu yadda kake so a rayuwa, dole sai ka yi haƙuri. Yi wa rayuwa gaggawa ko kuma rashin haƙuri akan abin da zuciya take so shi ne ke jefa rayuwar mu a cikin da na sani da kuma nadama. Ga kununka.
Ina ni fa ba zan sha kunun nan ba, sha kawai. Ba komai.
A'a. Me yasa ba za ka sha ba?
Inna, ba sai na sha ba kawai.
Ban fahimce ka ba, kamar yaya?
Inna, ni fa ina ganin abin nan babu wata matsala insha Allah. Inna, ni fa ina ganin na riga na samu matar aure. Saboda duk inda zan je neman auren nan bai kai ga auren Safiya ba gaskiya. Kuma ko ba komai, kin ga Safiya fa kanwar Sadauki ce, kuma Sadaukin nan kowa ya san amintakar da take tsakanina da shi tuntuni, ba wai yanzu ba.
To yanzu cewa tai tana son ka ko kuma kai ne kake ta ihunka?
Inna, ni na san ba za ta ƙi ni ba.
Saboda Hausa na cewa labarin zuciya a tambayi fuska. Kuma shimfiɗar fuska ta fita tabarma. Irin yanayin yadda ta min a haɗuwata da ita shi ya tabbatar min da cewa akwai ƙauna a cikin zuciyarta, gaskiyar magana. Ni dai haka na fahimta.
Kai, ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Wannan zancen naka shi ake kira da hangen dala. Kana zaton dutse ne, amma ta ashe tarin kumfa ne. Sai ka je ka hauta sai ta nutse da kai. Hausawa na cewa hangen dala ba fa shiga birnin ba ne.
Inna, me hakan yake nufi?
Nan gaba kaɗan kai da kanka zaka je ka gano amsar abin da nake nufi. Ba ma wannan ba, kaga har yanzu fa baka samu aikin yi ba fa da kai da abokin naka fa har yanzu. Shikenan sai 'yar mutane ta gama karatu, ta gama makaranta, sai ka ce za ka aure ta? Sai ta zaman jiran ka, ko kuma iyayenta za su amince ta zama tana jiran ka har sai ka samu aiki sannan ku ɗaura muku aure?
Inna, na san ki ne min addu'a. In dai kin ci gaba da yi min addu'a akan yadda kike min akan al'amurana na baya, to wannan ma in kin ci gaba insha Allah al'amuran za su zo min da sauƙi kuma zan same su yadda nake son su.
To na ji, amma abin da nake so da kai, ka je ka tabbatar da kanka akan tunda muka so na haƙiƙa. Ba fassarar abin da kake gani a fuskarta ba. Domin ba zai yiwu ba a ce yarinya kamar Safiya duk kyanta a ce babu magana aure ko kuma wani kullallen magana kwakwara na aure a kanta.
Gaskiya ne inna. Shikenan, na gamsu da wannan abin da kika faɗa. Zan yi ƙoƙari zan tambaye ta ko kuma in tambayi ɗan uwanta na ji idan ina da gurbi. Idan kuma ya kankama, shikenan. Shikenan. Bari ni in tashi in fita.
To, Allah kiyaye.
Amin ya rabbal alamin.
Dan albarka kenan, abin alfahari na. Allah ya tabbatar maka da burinka, Allah ya cika maka burinka, don farin cikinka shine nawa. Allah ya tsare min kai.
Gani yaya.
Ya kuka yi da Umma ne? Saboda ɗazu ta fara gaya min wasu maganganu, abubuwan da take so take da muradi a kanki. Amma ke menene ra'ayinki?
To, ni dai yaya, ban san me zan ce ba. Ka san dai ni ba zan iya jayayya akan abin da Umma ta bijiro min da shi ba.
To amma yanzu ke babu wanda kike so a ranki ko kuma a'a babu wanda yake son ki. Menene ra'ayinki a kai? Shirinki fa yana nuna cewar kamar kin goyi da bayan abin da Umma take so ta aikata a kanki. Wanda kuma ina ganin yin hakan matuƙar zai zama cewar baki da wani ra'ayi, to ina ganin akwai fa matsala. Safiya, kar ki cuci kanki. Saboda Jabirin da take so ta haɗa ki da shi, ban yarda da ingancin tarbiyyarsa ba. Saboda tun muna yara na san halayensa. To kin ga kuwa ashe tun da na san halayensa tun muna yara, ballantana kuma yanzu da ya je ƙasashen waje ya karatu, kin ga ai sai abin da aka gani. Ya kamata ya zama cewar kina da ra'ayin kanki.
Gaskiya ba ni da ta cewa, amma ina so ka bani dama na yi tunani akan haka.
To shikenan. Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi, amma dai ki kula.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace.
In ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce.
Bismillah.
Amanar so akan damka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Safiya, lafiya?
Gaskiya yara biyu ka bani tsoro.
Ki haƙuri. Ba nufi na in baki tsoro ba. Allah ne ya ƙaddara haɗuwar mu da ke kawai a cikin irin wannan yanayin.
Shikenan, babu komai.
Ba komai? To na gode. Yanzu ina za ki je?
Zan je wajen wata ƙawata ne neman shawara akan wani abu da ya shige mun duhu.
Safiya, me yasa ba za ki shawara da ni ba? Saboda ni ina ganin duk duniya ba wanda ya kamata ki shawara da shi sama da ni. Safiya, duk duniya in ban da mutanen gidanku babu wanda ya dace ki shawara da shi sama da ni ɗin nan da kike gani. Ba dan kar na miki ƙarya ba, da sai in ce duk duniya har kowa da kowa ma babu masoyinki sama da ni. Masoyi kuma shine yake bayar da shawara ta gaskiya wadda za ta taimaka mutum ya kai ga gaci.
Me yasa ka faɗa haka?
Saboda gaskiya na faɗa. Ki yi haƙuri, ban san cewa zan iya zagewa na ambata haka ba. To amma abin ne ya dame ni, yana ta min yawo a cikin zuciyata. Gwara kawai na sauke dakon nauyin da na ɗauka na tsawon lokaci. In sauke shi kawai.
To na gode.
Ki yi haƙuri idan abin da na faɗa miki bai daidai da ra'ayinki ba. Wataƙila bana cikin tsarin irin mutanen da kike ganin za ki iya tafiya tare da su. Amma ki yi haƙuri, na riga na sauke nauyi, ya rage naki. Abu ne a zuciyata kuma kin san shi yanda so yake. Shi gaske ne. Ba ɓoyewa a cikinsa. Gaskiya ɗaya ce. Kuma baya duba cancanta da dacewa. Wajibi ne ni na isar ko da ba za a karɓe ni ba. In kin karɓa zan yi murna da haka. Idan baki karɓe ni ba, ba yanda zan yi, ba zan tursasa ki ba. Ba zan miki dole ba akan abin da yake cikin zuciyarki. Na tabbata ke abar so ce ga kowa. Sai dai idan mutum bai samu ba. Ki yi haƙuri a matsayina na yayanki ina gaya miki wannan kalmomin. Ki yafe ni idan na yi kuskure. Ki gaya min, kina da ra'ayina ko kuma ba ki da ra'ayi a kaina?
Yaya, ba zan taɓa iya furta hakan ba.
Me yasa ba za ki iya furtawa ba?
Me ka tambaye ni?
Ai kin ji abin da na tambaya.
Na sani, amma ka sake tambaya ta.
Shikenan. Safiya, da Allah kina so na? Safiya, ba kya so na?
So halitta ce, tamkar amana ce.
To kenan kina so na.
Kadar ya damƙe amana shi ya yo dace.
Ah, to kuma ya zaki tafi?
Kwici ne.
Dama wajen ƙawata zan je shawara, kuma na samu amsar tambayar da zan je in mata.
Ka ɗauka ko ba za ka furta ba. So ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Lafiya nan kana sujjada haka? Ba alwala ba komai? Ai nan ba gabas ma kake kallo ba ai.
Inna ta amince.
Wace ce ta amince?
Safiya ta karɓi soyayyata.
To, ai ni ka bani tsoro. Shikenan saboda ta karɓi soyayya ka shikenan sai ka zo ka kama sallah babu alwala, na ɗauka ma wani abu ne same ka ko ka zautu.
Inna ai ba sallah nake ba. Wannan sujudu shukur kenan. Sujjada ce da ake yin ta domin godiya ga Allah subhanahu wataala. Duk lokacin da Allah ya yi wa bawa ni'ima, to zai iya zuwa yi sujjada domin ya nuna godiyarsa ga Allah subhanahu wataala ko da alwala ko ba alwala. Saboda haka zaki ga ko a cikin Alkur'ani akwai ayoyin da idan ana karanta su aka zo gurin sujjada ai ana yin sujjada ba sai a cikin sallah ba. Wannan sujjada ce ta godiya ga Allah subhanahu wataala.
Allah shine abun godiya.
Ina cikin farin ciki.
To, shikenan ɗan nan na maka murna.
Inna.
Ina taya ka murna tunda ta karɓi soyayyarka. Ina taya ka murna kuma Allah ya tabbatar da alheri. Allah kuma ya sa ta riƙe amanar so.
Amin.
To Allah ya biya buƙata. Allah ya biya buƙata. Oh, ikon Allah baki ya kunne. Oh Allah.
Kai, Safiya kenan. Ke dama kina ƙunshe da abinki a zuciya. Isa wato rannan da ya zo kike ta min tambaya a kansa. To yanzu ke kin tabbata kina son sa. To, gaskiya ne, amma dududu kwanansa nawa da dawowa a ce har kun fahimci juna da shi?
Kawai dai Allah ne ya ƙaddara hakan. Hakan ya sa nake tunanin dama can Allah ya halicci zuciyoyinmu tare tun gabanin haɗuwarmu da shi. Saboda in na duba saurin shaƙuwar da muka yi tsakanina da ya Rabi'u, sai in yi tunani in ce haɗuwarmu kawai daga Allah ce.
Haka ne, to amma na ga ai ya kamata idan za ka so mutum ka fara bincika halayensa.
To ai na san halayensa yaya.
Ta yaya har kika san halayensa? Kuma yaushe kika fahimce shi har kika san irin halayen nasa?
A gurinka na san halayensa. An ce idan kana son ka san halayen mutum, to ka duba abokinsa. Yanzu kamar ni, duk mai son ya san halayena, ai kai zai tambaya, tunda ai ka ga kai ɗan uwana ne. To ka ga yayi Rabi'u abokinka ne, kuma duk na san halayenka. A halayenka ban ga mummunan hali ba. Don haka ina mai yaƙinin shi ma mutumin kirki ne.
Gaskiya ne. Na ji daɗin wannan kalaman naki, kuma zan fi kowa farin ciki idan kika auri abokina Rabi'u Ali. Domin kuwa ba ni da fargabar ƙanwata za ta faɗa wani hali. Gaskiya Safiya, Allah ya miki albarka. Allah ya faranta miki kamar yadda kika faranta min.
Amin yaya, ni ma ina maka fatan Allah ya sauya maka da abin da ka rasa na soyayyarka.
Amin ƙanwata. Kuma zan so ki yi haƙuri gami da jinkirin har Allah ya sa Rabi ya samu aiki. Saboda kin san da ni da shi duk fafutuka abin da muke yi kenan.
Cap! Ai wallahi ba zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba, bari ka ji in gaya maka. Wallahi ba zai yiwu ba Sadauki. Au, kai kana tunanin ni zan haifi yadda za ta zauna tana jira? Ban haife ta don ta zauna jiran wani har sai yayi kuɗi zai aure ta ba. Ni ready made nake nema kuma na samu. Yawwa. Ni wannan ai zancen banza ne. Ga mai santa kawai sai ta zauna tana jiran wani? Yo ko akuya ce ita in ba shi da abincin da zai ci da ita ai mutuwa za ta yi. Haba Sadauki, ashe kenan in bana nan dama abin da kuke shiryawa kenan? To bari ka ji in gaya maka, ni na haife ku ba ku kuka haife ni ba. Saboda haka babu wani wanda zai ƙetare abin da ni na shimfiɗa na shirya wa kaina. Kuma bari ka ji in gaya muku, na rushe duk abin da kuka shimfiɗa. Jabiru shine mijinta, babu gudu ba kuma ja da baya, na gaya maka. Kuma ko ba komai Jabirin nan ai abokinka ne, kuma ɗan uwanka ne ƙarewa ma, ita ma kuma ɗan uwanta ne. Tun kuna yara fa tare kuka taso da kai da shi. Haba Sadauki, ka tuna fa da mahaifin shi da mahaifinku fa uwa ɗaya uba ɗaya suke. Shine an shirya za a yi zumuncin kake so ka rushe shi? To ba wanda ya isa ya rushe wannan zumuncin da aka shirya za a yi shi. Ke, Jabiru shine mijinki. Yawwa, ki sani daga yau na gaya miki Jabiru shine mijinki, ba kuma wanda ya isa ya rushe wannan magana. Ehe, na gaya maka ka ji da kyau. Tun da wuri ku sake tunani. Ba zan ɗauka ba wallahi sam.
Ba komai, karki damu, kin ji ko? Ami ta addu'a Allah ya kyauta. Jiki?
Ka fi sarki a gurina. Ka fi duk wani mai mulki da muƙami a duniyata.
Ke ce ta farko, ke ce ta ƙarshe a cikin zuciyata.
Kar ka manta da ni.
Ina masoya, ga dama gare ku, katafaren kamfanin shirya fina-finan na ARA Movies na gabatar muku da sabon shirinsa mai dogon zango, wato series film Ina Son Matata. Wannan shine sunan shirin.
Me yasa kike bani haƙuri?
Kalmar haƙuri tana tattare da abubuwa ne da yawa. Ni dai na ce ka yi haƙuri.
Yana tsananin son matarsa, sanda ya sanya wa zuciyarsa ankon ƙauna da ta zabarin zuciyoyin masoyan guda biyu tsakaninsa da matarsa.
Ita kuwa matar ta yi tarabta cafki tare da garkame zuciyarsa a cikin kurkukun soyayyarta. Ina son matata.
Matuƙar zan ci gaba da samun irin wannan soyayya, to ko mutuwa ce ta zo, za ta dakata ta saurari uzurina. Na gode Allah na da ya bani angona.
Ina son matata.
Menene tunƙahon kowace mace a duniyan nan?
Miji na gari.
Na samu.
Yana ina?
Gashi nan yana kallo na.
Sun yi wa juna alkawari ba za su taɓa rabuwa da juna ba, sai dai kawai mai rabawa ta raba tsakaninsu. Shin yaya rayuwar ɗayansu za ta kasance bayan babu ɗayan?
Babu abin da so ya sani sai kamshi buƙata ta in ji matata a kusa da ni.
Amma abin da tashin hankali. Kullum kalmar kenan. Ina son matata.
Ku ziyarci tashar Ali Daji Hausa TV, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar an ɗora shirin Ina Son Matata.